Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila middin, amma ba'd. Yan wasu albarka da inda kuke faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tara albarka, shirin da aka mishi take da kurakuran mahajjata. Jama'a, ba wai muna son kurakuran ba ne, muna bibiyan kurakuran ne domin mu bayyana wa mutane su don su guje su, domin su yi aikin hajjin su yadda Allah yake so ba tare da wani kuskure ba. Hakan ne zai sa Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikace aikacen mu. A yau, a shirinmu na yau, ya kamata mu duba zaman Mina da ababen da suke faruwa a Mina da kuma kurakuran da mahajjata suke yi a zaman Mina. Kuskuren farko da ya kamata in magana a kan shi a zaman Mina shine wato game da jifa. Wasu alhazan a wurin jifa, duwatsun suna ganin sai sun wanke duwatsun jifa, sun wanke su, sun tsaftace su. Ba ka da buƙatar haka kuma ba a maka umarni ba. Wasu kana gani sai sun tara mangala mangalan duwatsu, ba tsakonkwani ba, dutse sai ɗauka wai saboda yana son ya rotsa shedan. To wa ya ce maka shedan ake jifa? Ko da Bahaushe ke cewa jifan shedan, mu je jifan shedan suna ne, amma wa ya ce maka jifan shedan ake? Da shedan ake jefa yadda mutane suke abin nan, ai to da ya kare, da ya daina fitinin mutane, saboda mutum miliyan nawa za su jefe shi. Wannan wani irin tsawon rai yake? Ibada ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an wanzar mana da wannan ibadan ne, an shar'anta mana wannan ibada ta jifa ne domin a wanzar da ambaton Allah a bayan ƙasa. Saboda haka ba wani shaidan da ake jifa. Saboda haka masu kallon mu alhazai, a kiyaye wurin wa'innan wato itiƙadat ɗin, wa'innan ababen da ake ƙudurtawa a zuciya. Kaga wani yana jifa cikin fushi, yana la'antan shi dan yana zagin shi haka da sauransu. Wa'innan ba su da tasiri, ba su da asali. Sa'annan gaggawa wurin jifa, gaggawa fita lokaci bai yi ba, sannan fu an je an dawo, ba za a yi jifa a natsa ba. A'a, ana son natsuwa a wurin jifa. Ka yi jifa, jamran farko ana son ka tsaya ka yi addu'a, ka kalli alƙibla ka yi addu'a. Jamra ta biyu ka kalli alƙibla ka yi addu'a. Jamra ta uku ne ba za ka tsaya ka yi addu'a ba, jamratul Aqaba wanda ka jifa ranar sallah. To amma wasu ba zancen addu'a, kawai sun jifa sun wuce. Wannan kuskure ne. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa da yawa yayi addu'a. Saboda haka barin addu'an kuskure ne. Sa'an nan kuma ana son ka jefi aljamratul sughra, sannan sai ka jefi aljamratul wusta, sannan ka jefi jamratul Aqaba. To wasu suna saba ma yanayin jifan, duk da a yanzu alhamdulillah an sanya jami'an tsaro, duk wanda yake son ya dawo akan kore shi a ce ya wuce ya gaba. Wasu suna fara jifa ne daga jamratul Aqaba tukunna, sannan ya zo wusta, sannan ya zo sugura. Kuskure ne. Da ƙarama ake farawa, sai ta tsakiya, sai ta ƙarshe wanda ka jefa ranar sallah. Saboda haka wannan yana da muhimmanci mu kula da shi. Akwai wani abu da ake yi wurin jifa, shine musamman 'yan gata masu dukiya, su suna ganin ba sai sun je jifa ba, ba zai taso ya je jifa ba. A jifa za ku je, eh, da Allah ka jefa mu. Ba a yi. Masu uzuri, mara lafiya wanda zai cutu in ya je jifa, shine aka yi izini cewa wani ya jefa mishi. Amma lafiyan shi lau, kawai shi yana ganin isa isa ce, ba zai je ba, sai ya tura wani. Kuskure ne, ka je da kanka. Sannan Kai wanda aka aika ka yi jifa, duk al'amuran da suke karɓan wakilci aikin haji ko umara, a farko ana son ka yi makanka ne tukuna, sannan ka yi ma wanda ya wakilto ka. Saboda ka kar ka zo jifa ka fara jefa ma wanda ya wakilto ka sannan ka jefa ma kanka, kuskure ne. Ka jefa ma kanka tukunna a farko, sannan sai ka jefa ma wanda ya wakilto ka. Amma shi wanda ya wakilto ka ya ji tsoron Allah cewa uzuri ne ya sa ya wakilto ka, ba wai lalata da kasala ba. Saboda idan dai wannan ne, ba shi da kyau kuma akwai matsala. Daga cikin kurakuran zaman Mina, akwai wanda yake jin kullum a ranakun Mina sai ya je ya ɗawafin ɗakin Allah ya dawo. Akwai masu yi, kuskure ne. Zama ake son ka yi a Mina ka ambaci Allah. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Abinda Allah ya ce kenan a yi, a zauna a ambaci Allah. Wani ba shi da aiki sai yawace yawace, yana wancan tentin, daga wancan tentin ya je wancan tentin, daga wancan tentin ya je wancan tentin, duka wa'insu kullace kullace da wa'insu tararruka na siyasa da waye, to a nan ake yi. Ibada ka je ka shagaltu da ibada, ka shagaltu da ibada, ka guje ma tarurruka in ba tarurrukan karatu ba ne. Eh, za a iya tara ku a muku karatu saboda ku san yadda za ku inganta ibadanku. A'a, wasu tarurruka, wani kuma sai ya je Maka ya yi dawafi ya dawo kullum, kuma ya dawo sai ya baka labari, fa na je Maka na yi dawafi na dawo. Waye aike ka? Waye aike ka? Wasu kuma suna jin tunda sun gama Arfa shi kenan, zaman Mina cin kwalliya da hira da 'yan mata, ya je can ya taɗi, ya je can ya taɗi, samartaka. Ba shi ya kawo ka ba, ba shi ya kawo ka ba. Yanzu wa'annan kwanakin takaitattu ba za ka iya ba mu Allah su ba? Ka bar mu Allah su, ka bautata mishi da zuciya ɗaya yadda yake so. In kai haka, Ubangiji tabaraka ta'ala kai ma zai baka abin da kake so kake fata. Amma a daidai wannan lokacin wani duk sai ya sarayar da ladadakin da ya samu aikin haji da zunubin taɗi da 'yan mata. Ba shi can, ba shi can, ba shi tare da wancan, ba shi tare da wancan. Allah tabaraka ta'ala ya mana dacewa. Sa'annan kuma duk wanda ya saki rana ta biyu, rana ta faɗi bai bar Mina ba, to sai ya cika kwana na uku, ba zai bar Mina bayan rana ta faɗi ba. Amma idan ya kwana biyu, ranar sallah, washe garin sallah, rana na 12 zai iya barin Mina. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayh. Amma kuskure ne idan rana ta faɗi ka bar Mina. Ya kamata ka tsaya ka kwana, kwanan ma na da falala. Sa'an nan ƙoƙarin barin inda aka aje ku, ka ce kai sai ka yi, sai ka je Masjidul Khaif, a nan za ka yi, za ka zauna, a nan za ka zama Minanka, kuskure ne. Abin da ake so shine ka zauna inda aka aje ku. Masjidul Khaif masallaci ne mai tarihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa 70 sun yi sallah a wannan masallacin. To amma ba a ce wai kai kuma ka je ka tare, ka bar tantin ku ka je ka tare a wurin ba. Kuskure ne. Ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi na ibada. Sa'an nan dokokin da hukuma ta sa muku wurin aikin haji, ku yi ƙoƙari ku bi domin ku dace. Saboda su hukumomi ba sa sanya wayannan dokokin saboda son zuciyarsu, sukan sanya wayannan dokokin ne saboda alhazai su yi aikin haji lafiya su gama lafiya. Wayannan wayansu kurakurai kenan, ba duka ba, muka tattaɓo su muke magana a kansu, akan kurakuran da alhazai suke faɗawa. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a wani shirin daban. Za mu yi abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta mana. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.